أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله وكيلا. سبحان الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina addu'a wannan taro Allah ya ƙara masa albarka. Manya-manyan gingima-gingiman, ɗibga-ɗibgan, jibga-jibgan, kinkima-kinkiman malama na sunna da suka karatar da mu a wannan wuri, Allah ya musu tukuci da aljanna ranar tashin alkiyama. Waɗannan manyan malamai, manyan limamai da suka tarbe mu, Allah ya sa su kuma 'yan matan hurul ain su tarbe su a aljanna. Ko da kuka zo ka saurari Alkur'ani, Allah ya muku albarka. Gauraye a cikin ku, Allah ya ba su amarya sabuwa kar da sadaki da akwati mai taya. Waɗanda dama akwai matar kuma, Allah madaukakin sarki ya ba da abin da za a ci gaba da cefane ana biyayya ga Allah da manzansa. Ba dogon wa'azi zan yi ba saboda lokaci ya ja, amma zan ba da saƙonni guda biyu zuwa ga matasa. Waɗannan saƙonni guda biyu muna da matuƙar buƙatar su a halin yanzu. Abu na farko, matasa ku tashi tsaye a wajen neman ilimi. Duk al'ummar da aka batta a baya a ilimi, wannan al'ummar an riga an yi mata nisa. Mara ilimi dattijo ne irin na biri mai ɗan kwale. Daga lokacin da aka ce harkar ilimi an barka a baya, to tafiya ta riga ta tafi ta barka. Duniyar da ake rayuwa a cikin yanzu duniya ce ta ilimi, ilimi a addinance, ilimi a zamanance. Daga nan zuwa wani lokaci idan baka da ilimi, ko mota ba za ka iya tukawa ba, domin idan motar ta yi faci za ta rubuta maka ne. Su ne motoci da suke shigowa duniya a halin yanzu. Idan bakin mai yayi expiring za ta rubuta maka ne. Idan kafa na kikirkikir za ta rubuta maka ne. In baka yi karatu ba, ya za ka gane halin da ake ciki? Ilimin kuma idan za ku fara, ku samu ilimin da ya fi kowanne daraja, shine na farko, shine ilimin lahira, ilimin addini. Sannan kuma ku nemi ilimi na sana'a, shine ilimi na zaman duniya, na neman abinci. Wannan ilimin guda biyu duka muna da matuƙar buƙatar su. A wajen neman ilimin addinin, ku fara da ilimi da ya fi kowanne muhimmanci. Ilimi na farko, ilimin sanin Allah, ilimi na tauhidi da aƙida. Ku san Allah, ya za ku bauta mashi. Ku san wane ne annabinsa, su wane ne mala'ikunsa, menene aikace-aikacensu, wasu littattafai Allah maɗaukin sarki ya saukar, me ake cewa shirka, me ake cewa tauhidi, Me ake cewa bid'a, me ake cewa sunna. Ku koyi karatun Alƙur'ani mai girma. Matasa, ku tsaya ku koyi karatun Alƙur'ani mai girma. Maluma, ku yi haƙuri ku zauna ku karanta da matasa. Muna da matuƙar buƙatar wannan. Idan kuka kalli 'ya'yan magabata, za ku ga yadda suke a harkar karatun Alƙur'ani mai girma. Tun suna ƙanana shine syllabus na farko da suke farawa da shi. Cikin 'ya'yan magabata akwai waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma suna da shekara 10 ko shekara 11. Abdullahi dan Abbas yana cewa ma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta jama'atu tanzila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da na haddace Qur'ani daga Bakar zuwa Nasi. An yi saɓani, annabi ya bar duniya Abdullahi dan Abbas yana da shekara 10 ko da shekara 11, amma ya haddace Alƙur'ani mai girma. Idan mun ce ɗan shekara 10, ɗan shekara 11, yaro ne ƙarami. A 'ya'yan magabata akwai wanda suka haddace Alƙur'ani mai girma suna da shekara 8 a duniya. Imamu na Shafi'i ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. Hafizul Iraki ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. A 'ya'yan magabata akwai waɗanda suka haddace Ƙur'ani suna da shekara 7 a duniya. Ahmadu bin Hanbal ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 7 a duniya. Ya kama haddar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya haddace hadisi 700,000. Wasu malamai suka ce sai da ya haddace hadisan manzan Allah hadisi miliyan 1. Kai, a 'ya'yan magabata akwai waɗanda suka haddace Ƙur'ani suna da shekara 5 a duniya. Alƙari'ul Muqri Ibn Lubban ya haddace Alƙur'ani shekara ta 5 a duniya. Yaro ɗan shekara 5 amma gangaren a wajen karatun Alƙur'ani mai girma. Idan ana yin sallar tahajjudi ko sallar tarawihi, da shi ake zuwa masallaci, yana makale a jikin sahu. Idan tilawa ta girgiza liman, shi yake tada liman, shekara ta 5 a duniya. Irin waɗannan 'ya'ya muke so a ƙyanƙyashe mana a halin yanzu. Yara ƙanana makarantar Alƙur'ani mai girma. Mata, akwai waɗanda sun suna ƙanana suka haddace Alƙur'ani mai girma. Akwai waɗanda suka haddace daga cikin sahabbai mata a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin su Ummu Darda, hafiza ce mahaddaci Alƙur'ani mai girma. Irin su Hafsat bintu Sirin. Ku kalli bijimin malamin Ibnu Sirin, amma an kai matsayin da aka masa fatawa kan yadda ake karanta wata ya Qur'ani mai girma, sai ce ku je ku tambayi Hafsa, ta fi ni sanin yadda ake karantawa. Matasa, ku tashi ku koyi karatun Alƙur'ani mai girma. Ba za ka iya yi da kanka ba sai ka samu malami ya karantar da kai. A koya muku Ƙur'anin yadda ake karanta shi da tajwidin shi, yadda waɗannan gangara gangaren alramomi suke karanta mana. Haruffan Alƙur'ani suna da mafita, karanta su da tajwidi wajibi ne. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala, wa hakaza minhu ilaina wasala, wa huwa i'ta'u al hurufi haqqaha min sifatin laha. Harufan Qur'ani mai girma suna da mafita. An tambayi Bahaushe ina an baki ke fitowa, ya ce cikin baki. Wa ga maka cikin baki an baki yake fitowa? Makharijul hurufi 17 ala alladhi yaktaruhu man iktabar. Mafitar harufan Alqur'ani mai girma har guda 18 ko guda 17. Fa aliful jawfi wa uktaha wahi huruful maddi lil hawa'i tantahi, thumma li aqsa al halqi hamzun ha'u, thumma li wasdihi fa aynun ha'u, adanahu ghainun kha'uha wal qafu, aqsa al lisan fawqa thumma al kafu, asfal wal wasd fashimul jilu ya, wa ba'd min hafatihi iz waliya al adrat min aysari aw yumnaha. Dole ka san harufan Qur'ani ya ake karanta su a matsayin ka nawa? A matsayin ka na musulmi. Harufan Qur'ani kamar mutane ne, akwai dogo, akwai gajere, akwai mai ƙarfi, akwai rago, akwai bulldozer, akwai siriri, akwai ɗan bulbul dumul dumul. Sifatuha jaharun wa rakun mustafil, musmatatun munfatahun wa diddukul mahmusan fahasahu shakhsun sakat, shadiduha lafzu ajidu qaddin bakat, wa bayna rakwi wa shadidi lil umar wa sab'un ala khussa daqin qishasa. Dole ku samu maluma su karanta da ku Alqur'ani mai girma. Na halarci masabaka ta gasa karatun Alqur'ani mai girma da aka yi ta ƙasashen Turai.
Wacce aka yi a birnin Hamburg a ƙasar Germany. Na yi mamaki, yaro Bajamuse ko yaro da ya fito daga dusar ƙanƙara daga Denmark ko ya fito daga Norway ko Sweden, ya zo yana karanta Alƙur'ani ƙira'atan mutqanatan mujawwada. Bature ba Faranshe, haihuwar birnin Paris, yaro ya zo yana karanta Alƙur'ani mai girma ƙira'atan mutqanatan mujawwada. Yaro haihuwar Ingila, ƙyanƙyasar Ingila, ya zo yana karanta Alƙur'ani mai girma da tajawidi. Bai taɓa ganin an ɗauke wutar lantarki ba. Shi a garinsu irin wannan shinkafa tamu doki ake ba mutane ba sa ci, amma haka ya haddace Alƙur'ani mai girma. Kai in baka haddace ba, mai saura maka? Na halarci masabaka ta gasar karatun Ƙur'ani da aka yi ta ƙasashen Turai a birnin Brussels a ƙasar Belgium. Yara ƙanana, 'ya'yan Turawa da Faransawa da Jamusawa, suna karanta Alƙur'ani mai girma kamar a can aka saukar da shi. A ƙasar America mun je wani wa'azi a garin New York, a wata anguwa da ake cewa Bronx, a wani masallaci da ake cewa Masjidu Siddiq. Babu alarama. Na ce to ga su alarama Ahmad Suleiman, su alarama nasu suna Najeriya. Aka ce baka da matsala, akwai alaramomin kyankyasar America, bari mu kawo maka. Wallahi yara ne sama da 30, kowanne ya haddace Qur'ani daga Bakara har Nasi. Kuma abin da zai baka sha'awa, wannan iya zo ya Hafsu, wannan iya zo ya Warshu, wannan ya Kalun, wannan ya kaza, wannan ya kaza. Wani da ya zo ya ɗauko kira'a, sai ya ɗauko kira'a alarama Ahmad Suleiman. Na ce alarama Ahmad Suleiman, kana Najeriya, shekara ɗalibai a ƙasar America baka sani ba. Idan ba America zai tsaya ya koyi karatun Qur'ani mai girma, ya haddace karatun Alqur'ani mai girma, dan me yaro a nan garin Kwatano ba zai haddace Alqur'ani mai girma ba? Matasa, ku koyi karatun Alqur'ani mai girma, ku karanta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Abu Zur'a, aka ce ala gafarta malam, wani ɗalibinka ya sha tafi ƙarfin cikinsa. Ya ce me ya faru? Aka ce ya yi rantsuwa cewa idan baka haddace hadisan Annabi hadisi 300,000 ba, matarsa ta saku. Matarsa tana nan ko ba ta nan? Kenan yanzu idan malam ya haddace hadisi 300,000, aurensa yana nan. Idan malam bai haddace ba, aure ya tashi daga aiki. Ana gafarta malam, aurensa yana nan ko baya nan? Ya ce aurensa yana nan daren, babu abin da ya same shi. Kenan malam ya haddace hadisi nawa? Malamai sun ce ya haddace hadisi 300,000 da isnadi, ya haddace hadisai 200,000 ba da isnadi ba, hadisi 500,000. Ran Juma'a da za mu kewaye masallacin da mu ce ba mai fita sai wanda ya kawo hadda arba'un hadis. Akwai wanda anan za mu kawo masa abincin rana, mu kawo masa da dare, mu kawo masa ɗumamai, bai fita ba. Kenan matasa, dole ku tashi tsaye. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah ba zai ɗauke ilimi rana ɗaya ba kowa ya tashi ya zama jahili. Zai ɗauke ilimi ne ta hanyar mutuwar malamai. Waɗannan manya-manyan maluman da muke gani, ba haka Allah zai basu su ta zama a duniya ba. Wata nan kuna zaune sai dai ku ji labarin Allah ya karɓe su. Wani zai ce hada Ibrahim da Sina yi hada shi, duk hadisan nan ya tafi da su kabari, sai ga wanda zai rinka zubo muku hadisan kuma. Kenan dole a samu waɗanda su ake yi wa handing over, waɗanda za su tashi su nemi ilimi. Ba darajar da ta kai darajar ilimi a duniya. Malamai suka ce da za gane ba darajar da ta kai darajar ilimi a duniya, ilimi siffa ce ta Allah. Allah madaukin sarki a Qur'ani mai girma ya siffanta kansa da cewa shi mai ilimi ne. Wannan kadai ya isa mai ilimi ya alfahari. Alarama, a Qur'ani mai girma Allah ya kira kansa da Alim. Ba mu aya.
والله سميع عليم.
Ƙaro wata.
والله عليم حكيم.
Ƙaro wata.
والله بكل شيء عليم.
Ƙaro wata.
وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Ƙaro wata. A saurara, a saurara, a saurara. Wane ne alimu a cikin wannan ayar? Wani wuri sai Allah ya kira kansa da alimu, ya kawo shi ala sigatil mubalaga, alimul gaibi.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Alimu.
عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Alimul gaibi.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Alimul gaibi, alimul gaibi wa shahadati fata.
الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alimul gaibi. Alimul gaibi wa shahadati fata'ala. A saurara, a saurara. Wane ne alimu a cikin wannan ayar? Wani wurin sai Allah ya kawo shi allam ala sigatil mubalaga, ya ce allam.
علام الغيوب.
Ya zo sau huɗu a Qur'ani mai girma. Fara ba mu cikin Suratul Ma'ida, yau mai jima'u Allahu rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Ƙaro mana har yanzu a cikin Suratul Ma'ida, can kusa da bakin boda.
A cikin suratul Ma'ida, ƙarshen boda. Tunamun akara makalla wani.
In qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Iyayi gangara.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Ka zo.
إنك أنت علام الغيوب.
To ba sai na kawo sauran ba, akwai ɗaya a cikin Suratul Tauba, akwai ɗaya can sai ka gangara. Qul inna rabbi.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Wane ne allam allam a cikin wannan ayoyi? To ku saurara ku ji. Yanzu mutane guda 10 suna tafiya, sai ga shi ala gafarta malam, wa zai waiwayo? Dukansu. Wani kungurmin jahili ne ma sai. To amma mutane 10 suna tafiya, kace jahili, wa zai waiwayo? In ka zo ka taba dai kace kai jahili baka ji ina magana, ai yana juyawa sai baka one blow seven die. Kenan suna ne da kowa yana so a kira shi da shi. Ilimi siffa ce ta annabawan Allah. Annabi Musa Allah ya ce walamma balaga ashuddahu wasawa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Annabi Yusuf Allah ya ce falamma balaga ashuddahu.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Annabi Dawud da Sulaiman Allah ya ce wala qad atayna Dawuda.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Annabi Ayyuba Allah ya ce wa innahu lazu ilmin.
وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sauran annabawa Allah ya ce shahidallahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, ulul ilmi sun shaida. Malamai suka ce duk annabawan Allah suna cikin ulul ilmin nan da aka ambata da sauran masu ilimi har zuwa ranar tashin alkiyama. To ba nan ilimi zai burge ka ba. Kuɗi kana raba su suna ƙarewa, ilimi kana raba shi yana ƙaruwa. Ƙarya nake? Da zan zo da saifa miliyan 1 a masallaci ne in ce kowa ba shi saifa 10,000 10,000, za ta ƙare wani bai samu ba. Amma ina zo da ƙul wallahu na ta maimaitawa kowa ya haddace, akwai wanda bai samu ba? Ni ta ƙul wallahu ta bata ko tana nan? Ta wuta ƙara kyau. Shi yasa Shehu Malami Aliyu Aqilu yake cewa ƙulun ƙulufit abu dunkule, ƙalau na ƙale ƙalubale, kacinci kacinci meye abun da yake yaɗo kuma dunkule, yawa tsebar bazu tattare da rasa gashi a mulmule, idan ka ɗebe zuciya da ilmu ake ƙalubale. Wai tambaya yake, wani abu ne guda ɗaya amma da ya haɗa siffofi guda biyu kishiyar juna. Wai me abin da yake yaɗo? An san yaɗo? Yadda ciyawa take yaɗo ta bazu a ƙasa.
Wai ya yi yaɗo kuma dunkule, a ba zai yiwu ba. Ko dai ya yaɗo ko ya dunkule, sai dai ya zaɓi ɗaya. Ya watsu ya barbazu, wai kuma gashi a tattare, zai yiwu? Ko dai ya watsu ya barbazu, ko kuma ya yi mai, ko ya tattaru. Wai ya yi rassa, ya yi branches, wai kuma gashi a mulmule, zai yiwu? Ko dai ya yi rassa, ko dai ya yi mai, ko ya mulmule. To wani abu ne wanda ya haɗa wayannan siffofi guda biyu masu kishiyantar juna? Malamai suka ce shine ilimi. A yanzu Alaramma ya karanta da ɗalibai bai san iyakarsu ba, sun watsu a duniya, sun je suna yada iliminsa, amma na shi yana nan ko baya nan? Na shi yana nan a dunkule, kuma ƙur'anin da ya karantar ga nan ya watsu, ya barbazu, ya shiga ko ina a cikin duniya. Ba na ilimi zai burge ka ba, kuɗi ana sata su, ilimi fa. Yanzu ranar Juma'a liman ya miƙe a masallaci ya ce jama'a, Kwatano ta shiga matsala, jiya barayi sun shiga gidan gwamnati sun yi sata, a yi addu'a Allah ya kawo sauƙi. Akwai wanda zai ce liman ƙarya yake? Sai dai a ce a bincika. Amma liman da ya miƙe ya ce jama'a a saurara, Kwatano ta shiga matsala, baƙin maluman nan da aka yi, akwai Alaran Muhammad Suleiman Ibrahim Kano da ya zo, to da daddare barayi sun shiga masaukinsa, tilawa sannan izo 60, yanzu sun sace izo 30, saura izo 30. Abin da ya fita da jama'a hankali, izo 30 din ma na ƙasa suka kwashe mai wahala hadda, duk hemayen nan sun yi gaba da su. Da Allah liman gaskiya ya faɗa ko ƙarya yi? Sai wani ya miƙe ya ce jama'a, liman fa ƙarya yake yi, ya za a yi sata tilawa alarama? Sai ladan ya tashi ya ce jama'a, ku daina saurin ƙaryata mutane, Allah ya ce in ja akun fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a je a yi bincike tukunna. Za ka ɓata wa kanka lokaci wajen bincike? Me za ka ce? Ka ce ladan shi ma ya sha ƙwaya. Saboda ka riga ka gamsu shi ilimi kan ba a iya sata shi. Ba shi zai burge ka ba, kuɗi kai za ka tsare su, ilimi ba shi zai tsare ka. Ka zagaya duk gidan da ka ga an yi doguwar katanga, an sa security waya, ga wasu manyan karnuka suna gadi, akwai kuɗi a gidan. A yau gidan alarama za ka je ka samu katuwar katanga da manyan masu gadi? To tilawa za ka sata ko me za ka sata? Hasalin ilimin ya karantar da shi addu'o'in da zai kami ya kwanta, Allah ya tsare shi. Matasa, duniya yanzu ta ci gaba, duniya ce ta ilimi. Ku tashi ku yi karatu, nan ne za ku karɓi tuta da za ku kai ƙasar gaba. Abu na biyu shine ku tashi tsaye da neman halal. Duniya yanzu ba ta rago ba ce. A lankosa ga kwai, ya ce wai dafaffe ne ko ɗanye? Aka ce an riga an dafa, ya ce a taimaka a ɓare masa. Yanzu duniyar ba ta su a lankosa ba ce, duniya ce da ake tashi a yi gwagwarmaya. Muna son mu gina masallatai, muna son mu gina makarantu, muna so mu sai motocin da'awa, muna so mu ɗauki nauyin maluma a shiga lungu da sako a je a karantar, muna buƙatar gidan talabijin na da'awa, muna da buƙatar gidajen rediyo na da'awa. Idan ba kuɗi za mu iya yi? Ba za mu iya yi ba. Yanzu daga lokacin da aka buɗe Sunna TV zuwa yau, mutum nawa suka gane sunna a Afirka? Banda Allah babu wanda ya san iyakarsu. Wayanda aka tura wa sunna ta kafafen, yanzu ga tashoshin sun karu, sun yadu. Akwai irin Afirka TV, akwai irin su Wisal, akwai irin su Manara. Duka albarkar wannan ta farko ta Sunna TV da aka buɗe, idan mu ya buɗe har muka gane amfanin kafafen yada labarai wajen yada dawa. Shi yasa duk inda muka tsaya, ba a Najeriya ba, ba Afirka ba, a duniya, sai mun yi wa Deputy Sale addu'a, mun ce Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Mutanen Benin, kun haifi ɗa mai albarka, Allah ka ƙara masa albarka. Ya Allah, duk laifin da Deputy Sale maka, ya Allah muna roƙonka ka yafe masa. Ya Allah muna roƙonka ka ƙara ƙarfafa tattalin arzikinsa. Ya Allah muna roƙonka ka tsare gabansa, ka tsare bayansa, ka tsare shi daga muguwa da baƙar ƙaddara. Ya Allah, duk inda saifa da dala da euro take, ka nuna masa ya murƙushe. Ba don komai ba saboda ya taimaki da'awa, an isar da sako ko ina. Inda ba za mu iya zuwa mu yi wa'azi ba, talabijin ya je ya isar da saƙon, an gane sunna. Idan ba kuɗi za a iya yin wannan? Kenan zaman banza ba naku ba ne. Dole ka koyi sana'a. Kowane matashi ya koyi sana'a. Ba dole sai ka samu aikin gwamnati ba. In baka samu aikin gwamnati ba, samu sana'a da ka iya yi, kasuwa. In babu, koyi direba, ka zama ɗan kabu kabu, zama ɗan acaba, zama ɗan tattasai, zama ɗan albasa, ɗan dankalin turawa, dankalin Hausa. Ɗauki silifas ka riƙa kewayawa a cikin gari. Tashi, motsa, miƙe, yunkura, tafi ka je ka nemi arziki ka tafi.
Qur'ani ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha.
الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalula. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa horarriya, ga ta nan a shimfiɗe. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a cikin sassan ƙasa. Idan Kwatano ta gagara, ba dole ba ne tsallaka Najeriya, faɗa Lagos. In Lagos ba ta yi ba, ƙarasa Abuja. In ta gagara, tafi birnin Kano. In ya gagara, tsallaka ya mai. In ya gagara, harba Agadas. In ya gagara, je ka Burkina, je ka Togo, shiga Lome, tafi Accra, tafi Abidjan, tafi, tafi, tafi. Ba inda aka ce ku zauna. Ku tashi ku je ku nemo arziki, ku nemo dukiya, ku zo ku gina addini. Yanzu duniya ba abin da yake tafiya sai an kashe mai, sai an kashe kuɗi. Ku tashi ku je ku nemo su, ku ga abin da zai ba ku mamaki. Allah kullum so yake ka motsa, kar ka zauna. Ka ce to ni na rasa yadda zan yi, to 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 to, ba wani to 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 to, tashi ka motsa, in ji Allah. Maryam mahaifiyar Annabi Isa a daji ta haihu, ba abinci ba ruwa, amma Allah ya ce fanadaha min tahtiha.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Ya za ka samu abinci?
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Ya za ta yi?
فكلي واشربي وقري عينا.
Full stop, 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 full stop. Mai jego ce ta haihu, ba abinci ba ruwa. Allah ya bubbuga da ruwa ƙarƙashin ta. Dan ya ce duba ƙarƙashin ki, ga ruwa na bubbuga, ina buƙatar abinci. Allah ya ce ga kututturen dabino ne a gaban ki, wa huzi, kama shi ki girgiza. Mai jego ce ba, yanzu nan ta haihu. Mai jego ta kama ta girgiza. Kusa me ya faru? Tana girgizawa sai dabino ya fara girma. Kamin ta ankara yayi ganye, yayi fure, yayi yaya, yayan suka nuna, nunannu yayan suka zubo a gabanta. Da labarin tambaye ku, Allah ne girma da dabinon ko girgizawar da ta yi? To amma me yasa Allah bai ce dabinon ya girma ba, ya ce sai ta girgiza? Saboda Allah ya gwada maka bai so ya baka kana zaune, so yake sai kayi motsi, kai ma sai kayi wani abu. Mai jego kina jin yunwa? Eh, to za mu taimake ki, amma ba za mu baki kyauta ba, ke ma sai kin motsa. Ga kututturen dabino nan, mai jego kama. Eh, baki da ƙarfi, babu shakka yanzu kika haihu, amma dai kama, girgiza, sai kin yi wani abu. Tana girgiza sannan bishiyar ta yi sama. Kai ma kama girgiza, ba kana zaune ba, tashi ka motsa. Kuma da wannan ayar muka gane mai jego abinci take buƙata mai kyau. Mai jego in ta haihu mai take buƙata? Mu Afirka ba abinci mai kyau ake bata ba, kayan bala'i ake hada mata. Ruwan zafi mai zafin bala'i, kunun kanwa mai zafin bala'i, dakakken barkono mai zafin bala'i, wata tsohuwa mai zafin bala'i. Eh, a bata ganda mai zafin bala'i, ga wuta a ƙarƙashin gado. Kai, an cuci mai jego, wala ke ce Allah ya isa. A ɗora tukunyar ruwan zafi tun da asuba ana ta danna wuta. Tsohuwa mai mata ana iya ruwan sun tafasa, tana kubar su sai sun juya sau uku. Kun san bidiya inda sami gindin zama har mustahabai da yan sunnoni ake mata. A samu ɗanyen bishiyar dalbejiya ana tsomawa ana dukanta, ga zafi, ga duka, ga zafi, ruwan zafi, kaji tana ihu. Tsohuwa da raguwa banza rago wofi, mu da muna ƙanana. Mai jego in za a miki wankan ruwan zafi, ki samu kofi ki shiga da shi. In ta babbaka miki kai ji zafi, cika kofi ki watsa mata ita ba, ki ga za ta zauna ko za ta waje da gudu. Matasa, ku tashi ku je ku nemi arziki. Sai dai wajen neman arziki ku nemi halal. Kada ku yadda ku wuce inda Allah ya tsaye da ku, saboda arzikin gaba ɗaya hannun Allah yake. Qur'ani yake wa ma min dabbatin la tahmilu rizqaha.
Wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. كل في كتاب مبين.
Yace wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha.
من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Ku saurara ku gane ma'anar wayannan ayoyi guda biyu. Allah ya ce wa ma min dabbatin, ba wata dabba da ke taka ƙasa. In an ce dabba mai taka ƙasa, hada ɗan adam yana ciki. Illa ala Allahi rizquha, face arzikinta yana wajen Allah. Kenan arziki na yana wajen wa? Naka yana wajen wa? To saurin me kake zaka je ka nemi haramun idan arzikin a wajen Allah yake? Dan me zaka je haushin wani ka ce shi ya hana ka kai kuɗi? Billahi lazi ba dan na ta'ala ba da yanzu ni na hai, amma saboda tsabar kafar angulu in na daga sai ta ɗaya ni. Allah ne bai yarda ba tukuna, lokaci ne bai yi ba. In Allah ya kawo lokacin arzikinka, ba wanda ya sai hana, ko akwai wanda ya sai hana? Arzikin a wajen wa yake? Illa ala Allah rizquha. Allah ya ce wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya san mustaqarraha, sannan ya san mustawda'aha. Menene mustaqarraha, menene mustawda'aha? Malamai su yi maganganu. Magana ta farko suka ce mustaqarraha, Allah ya san lokacin da ita wannan halittar, wannan dabbar take cikin mahaifa, wa mustawda'aha, sannan ya san lokacin da take cikin tsatson ubanta. Kenan sanda kake tsatson mahaifiyarka da tsatson mahaifinka, Allah ya san da kai tun ma ba a yi jima'i an hada yadda za a haife ka ba. Wasu malamai suka ce a mustaqarraha wa mustawda'aha, mustaqarraha inda take zaune a nan duniya, wa mustawda'aha in ta mutu inda za a je a binne ta, nan ma Allah madaukin sarki ya sani. Kullum fi kitabin mubin, duka yana cikin Lauhul Mahfuz a rubuce, inji Allah madaukakin sarki. Me wannan yake nuna maka? Arzikinka yana wajen wa? Yana wajen Allah. Kar ka ce sai ka nemo haramun. Allah ya ce baka gani wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha. Akwai dabbobin da ba su da sana'a, ba su da kasuwa, ba su da shago, ba kafintoci ba ne, ba su iya noma ba, ba sa kira, ba sa, ba sa, ba sa, ba sa, amma kuma Allah yana ciyar da su. Ƙarya nake? Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce da za ku dogara ga Allah yadda kamata ku dogara da shi, da ya ciyar da ku yadda ke ciyar da tsuntsaye. Ya tsuntsaye suke? Allah ya ce tagadu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsu zai tashi da safe yana jin yunwa, cikin sa a matse, bai da abinci a rumbu, bai da suto, bai da sana'a, bai da, bai da, bai da, bai da, shi ba likita ba, shi ba kafinta ba, shi ba dan kwadago ba, bai da shago a kasuwa, bai da rumfa, shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne, bai da albashi. Ya tashi da safe bai da komai, yana jin yunwa, amma in ya fita a falalar Allah da yamma sai ya dawo a ƙoshe, cikinsa ya cika. Wa ya ciyar da shi? Allah ne ya ciyar da shi. Wanda zai ce to ai tsuntsu ba ya daɗewa sosai. Wa ya gaya maka?